Baba Suda, Sarkin Labari.
Da ƙiba da kyan ganinta sharri ya ganta ya aura tana ci tana ƙoshi a gidansu, amma kuma yanzu da ya aure ta duk ta bi ta lalace a gidansa babu abinci sai ya sake kora ta gidansu.
Yunwa ce da masifa. Da lokacin da na tone in ka gani wallahi ta za ka ce ma almajira ce ni, amma yanzu gashi nan na zama mutum, zan ci in sha in yi ibada ta hankali na a kwance.
Ta kuma yi zargin wai idan babban ɗansu ya yo ƙodago ya je gida da ‘yan kuɗaɗe za a ɗan haɗa a ɗora tukunya, sai ya tare shi wai kar ya kai mata shi za a ba wa kuɗaɗen.
Yaron iya dan kawo mana kuɗi muna haɗa muna cin abinci, akan me zai dinga kawo wannan kuɗi shi ba zai bashi ba.
Ita kuwa wata ƙaƙƙarfar bazawara ‘yan rawar gala, an yi zargin ta rikide ta koma ƙaura har ma sun yi artabu da ‘yan bijilanti.
Da tabar wiwi da adduna da wuƙaƙe.
A hannu guda kuma, murar sanyin bana fa sai a hankali, domin dai a faɗar wani wai an samu atishawa mai kukan mage.
Wani lokaci kuma mutum zai yi ta kamar irin kukan mage.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro barkanmu da warhaka, shirin namu na Baba Suda a yau ya zo da sabon salo ɗan kaɗan amma ba da yawa ba, domin dai da baya za mu koma lokacin muna ‘yan yara ba mu wuce shekaru 3 rak a duniya ba, mu kuma yi shimfiɗar a wannan yanayi ta bakin wani yaro. Mai bibiyar shirin ɗan shekaru 3 Mahmud Tukuntawa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Mun ta'ala barakatu. Ibrahim Abdul Solin Tinkine Sallama. In sabon shirin na ba shura na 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 da dusa meki tana tsoronki.
Gaskiya fa Malam Mahmud ko Nasara na tsoron mande ɗin yara manyan gobe, ‘yan jaridar gobe Allah ya ƙara basira. Za kuma mu tsinduma zuwa cikin shirin na Litinin, wanda za mu yaya kallabinsa da karatun labarai a taƙaice.
Wani matashi mai sana'ar jari bola a nan Kano, Musa Abbas Umar da ke unguwar Caranci ya bayyana dalilinsa da yasa ya karkata ya fara sana'ar jari bola bayan kammala karatunsa na sakandare. A zantawarsu da wakilinmu na 'yan zazu Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya ce, rashin kuɗi da matsalolin rayuwa ne yasa ya tashi tsaye domin kare mutuncinsa da kuma kaucewa faɗawa cikin yanayi mara daɗi. Sanadiyyar jiran tsammani daga wurin wani yasa ya fara sana'ar. Babbar kotun tarayya mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Yunusa Muhammad ta rushe zaɓen ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar PDP wato Honorable Nura Lawal. Tun da fara dai ɗaya daga cikin waɗanda suka yi takarar kujerar wato Bashir Muhammad Dala shine ya karar akan yadda aka gudanar da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar. Ministan Sufuri Ma'azu Sambo ya bayyana cewa a wannan watan na Nuwamba da muke ciki ake shirin ci gaba da harkokin zirga-zirgar jirgin ƙasa a layin dogon Kaduna zuwa Abuja. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa baya ga haka gwamnatin ta shirya jami'an tsaro a layin dogon na tsawon awanni 24 kowane rana da nufin kare kai da kuma masu tafiya. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Masaud Ahmad Adam da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun wani hogan sarkin ƙarfi da ya tarwatsa ‘yan maza a kotu kuma a gaban alƙali, har ma a garin turmutsu da gumurzin daidaita al'amura har matar rigar wani ɗan sanda ta yage. Su kuma mata a lokacin suka yi ta gudu da yunƙurin neman wajen da za su ɓuya a ƙarƙashin teburin alƙali.
Salam Baba Suda, dambe har a gaban alkali, to Allah ya kyauta, sako daga Minal Gaida. Kai mai laifin kai naushi a gaban kotu, ya kamata ka koma dambe, saƙon Sagir Saga ‘yar gaya. A gaban kotun ma baka rusuna ba, Allah ya shirya, sako daga Abba Ƙofar Mata Lungun Ƙofa. Allah ya baka lafiya, faɗa a gaban alkali.
In ji saƙon malanta 'yan shana. Tabɗijan, gaskiya wannan ya kamata a duba ƙwaƙwalwarsa, in ji Hauwa'u Darmanawa. Shi kuwa saƙon Ishaq Ahmad Abban Firdausu cewa yayi, haba bawan Allah, daga zuwa kotu sai ka fara dambe? Salam, ina wa duk ma'aikatan gidan rediyon Dala fatan alkhairi daga Maman Ihsan Ikara. Wannan bawan Allah, Allah ya shirye shi. Sako daga Naziru Lawan Yakub Beci. Tirkash, inda ranka ka sha kallo, har da gwada kwanji a kotu, saƙon Salma Mariri. Gaskiya wannan jarumi ne, faɗa a kotu, Allah ya shirye shi, in ji Shukurana mai Real Madrid ɗan Maliki.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wata mata ta yi kukan cewa da ƙiba da kyan ganin tashar mijinta ya ganta ya aura, lokacin tana ci tana ƙoshi a gidansu, amma kuma yanzu da ya aure ta duk ta lalace a gidansa ba abinci, sai ya sake kora ta gidansu, tabɗijan. Kuma wai a hannu guda idan babban ɗan siyayo ƙodago ya je gida da ‘yan kuɗaɗe za a harhaɗa a ɗora abinci, wai sai ya tare shi ya ce kar ya kai kuɗin gida shi za a bawa ya ɓadda. Har ma a wani lokaci ya kama shi da duka, wai ya daina kai mata, shi zai rinƙa baiwa kuɗaɗen ba ita ba. Don haka sai ta ce ita kan wallahi ta gaji da irin wannan zama, ta kai shi ƙara kotun shari'ar musulunci ta cikin birni mai lamba 2, tana neman ya sauwaƙe mata tun da dai babu abinci. Kuma da alƙalin kotun ya tambaye ta ko dai tana so a kira shi ne a ja masa kunne, sai ta ce ita ina ai so take ya sauwaƙe mata. Domin ba wannan ne karo na farko ba, kuma ko da aka fito daga kotun muka tambaye ta sai ta yi ƙarin haske.
Kawai babbar damuwa ta a raba auren nan, saboda na gaji shekara 17 muna tare da shi a halin haka na rashin ci da sha da suturar makaranta da 'ya'ya da suturar makaranta. Yanzu haka 'ya'yan da ka gani tun daga firamare 'yan uwana ne da ni muke wahala da su da mahaifiyata, kuma ni marainiya ce, babana ya rasu. Sakandarin su ne nake wahala da su, islamiyya iya kwanta a gado wani zubin ma zan je in kai 'ya'yan makaranta. Yanzu 'ya'yan mu biyar suna nan guri na, yau kwanan mu 20 ina gaban mahaifiyata.
To yaji kika yo?
Ba yaji na yo ba, ta ce mu fita mu ban mai gida da ni da babban ɗana saboda zai dake shi.
To ke ba za ki bari a yi waɗin naki hukunci ba ne?
Ai ba laifi ya mishi ba, akan wai zai kama shi da ka saboda iya dan aiki a gidan ruwa, yaron iya dan kawo mana kuɗi muna haɗa muna cin abinci, akan me zai dinga kawo wannan kuɗi shi ba zai bashi ba, shine ya kama shi zai dake shi. Ni kuma nace ba zai ji mai ciwo ba, ya kama hannunsa ma ya bankara zai karya, na fincike sai ya ce to sai dai da ni da yaron mu fita daga cikin gida 9:30 na dare tun daga unguwa aku na to ya kasai har yau ba waya ba aike. Da ni da 'ya'yan duk biyar ɗin muna gaban mahaifiyata, kuma mahaifiyata baban ni ya rasu, ita take wahala take ci da mu, take ba mu abin da za mu ci, take ba mu sabulun wanka, oman wanki.
Ta kuma ce, da da ƙiba da kyan ganin tashar a lokacin da ya ganta ya aura tana ci tana ƙoshi a gidansu, amma kuma tun da ta je gidansa duk sai ta bi ta lalace saboda ba abinci. Sai yanzu ne ma da ya kora ta gidan ta fara komawa yadda take.
Yunwa ce da masifa. Fita muka yi daga hayyacinmu saboda wahala. Ga baƙin cikin bai ba mu ya ci ba, ga in ya sallama da ni da 'ya'yan kamar ruwa ya cinye mu, ya kama wannan ya zaga, ya kama wannan ya kai mai duka. A haka bai ba mu ba kuma ya dinga haƙora, ni ma nan sai da ya ɗauko abu zai dake ni na gudu. Da lokacin da na toni in ka gani wallahi ta za ka ce ma almajira ce ni.
Saboda me?
Sabida a wahalar da muka taho ni da 'ya'yana, amma yanzu gashi nan na zama mutum, zan ci in sha in yi ibada ta, hankali na a kwance, 'yan uwana ina tare da mahaifiyata, kuma ni marainiya ce, amma mahaifiyata duk ita ke ɗawainiya da ni da 'ya'yana.
To mai gidan nata dai da aka kai masa takardar gayyata sai bai je kotun ba ya ɗauki lauyansa ya tura. Lauyan nasa kuma ya ce wai baya gari ya ɗan tafi Libya, ita kuma ta ce da kotun ba wata Libya yana nan a Kano.
Yana nan, ko jiya ma 'ya'yana sun gan shi, ai a unguwa akun suke aiki 'ya'yan nawa guda biyu. A nan suke aiki, a ɗaya kuma a gidan kankara yake nan farm center, suna sai da irin farar kankaran nan. Ko jiya ya gansu sun zauna da shi yana gari, ko yanzu aka ta sani a gaba zan kai shi inda yake, ba inda ita fi.
To lauyansa ya ce wai ya tafi Libya.
Ba wani bai ma san hanyar Libya ya taba zuwa ba.
To mun dai ji ta bakin lauyan nasa, inda ya ce idan ma yana garin to ai yana da ‘yancin da zai haka.
Yana nan baya nan, yana da right lauyansa ya presenting nasa, ko ba haka ba? Wannan shine takaitaccen abin da zan faɗa maka.
To ta dai ce ita kam tana da roƙo ga wannan kotu.
Ni dai roƙona da kotu, don Allah don Annabi ne alfarma ta raba auren nan, a yanke mai abin da zai dinga ba mu ni da ƴaƴana, ya neman mu kuma gurin zama, shi kenan, ba ni ba shi.
A ya haka kuwa?
Za a yi.
Wai watakila ana cewa fa ko zai za a bashi zai zo biko.
Wallahi ko ya zo ba zan koma ba.
Arzikin 'ya'yan nan guda biyu.
A'a, ya ban min ƴaƴana in riƙe, ban san me na haifa ba, kuma ko yanzu alhamdulillah ina cin daraja haihuwa tunda har sun san su ne ma su kawo mana mutu da ƴan uwansu.
Ba kya ganin watakila ko yanzu yana ganin kin ɗan yi kumari kin murmure, in an koma zai kula?
Allah ya kiyaye, ai ba zai daina ba, mun je har human right fa da shi akan wannan kes ɗin abincin, kuma sai abin da ya ƙaru biyu a samu canji ba. Mun je kotun unguwa uku ma da shi akan zama da yunwa da rashin sutura da makarantar yara. Babban bakin ciki na ma karatun ƴaƴana. In ka shiga ya sai ka ce Hauwaji, wallahi na fi ka ƙiba lokacin ma da ya aure ni. Ka dai gankan nan, to na fi ka ma ƙiba. Ai yanzu a kashi 5 kashi 1 nake ko rabi ma.
To kotun dai ta bai wa lauyan nasa sati ɗaya tak, ya nemi mai gidan nata tun da dai shi yake tsaya masa ya kuma san inda yake. Idan za a dawo a zo wa kotun da martanin mijin nata akan wannan da'awar da ta yi, kuma lalle ilalla ya sa shi ya tura mata da wasu ’yan kuɗi da za ta kula da yaran kafin ranar. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To, a nan kuma wata ƙaƙƙarfar bazawara ce ’yar rawar gala ta rikiɗe ta koma ƙaura har ma suka yi artabu da ’yan bijilanti. Daga baya kuma aka samu addina da wuƙaƙe a gidanta. Tabɗija. Bazawarar dai Rahila Yusuf ’yar asalin garin Jos ce, amma kuma mazauniyar rukunin gidajen Shek Isiyaka Rabi'u da ke kan titin zuwa Zaria. Ko da dai a farko ta fara zama a unguwar Tishama, lokacin tana yawon rawa a gidajen gala. Inda a can ɗin ma aka yi zargin wasu ’yan abubuwan ne suka faru ta hijira ta koma can ɗin, suka tare a wani gida ita da saurayinta, su ma kuma wasu baƙin maza suke zuwa gidan suna ta ’yan harkokinsu. O, ka san abinka da tsohuwar ’yan rawar gala, ba za ka raba ta da ’yan maza ba. Ga kuma siye da siyarwar tabar wiwi ita ma an yi zargin suna yi, sai kuma uwa uba kayan aiki irin sa'addina da wuƙaƙe, saboda tun da ta koma rukunin gidajen aka yi zargin ta rikiɗe ta koma ƙaura. Amma da su kwamandan bijilante na unguwa uku ’yan awaki Adamu Abubakar fiya-fiya suka samu rahoton sirri. Sai suka kai hari gidan, inda saurayin nata ya arce, ita kuma wai sai ta ci dako, tana faɗin wai gudu sai kare sai doki, amma kuma sai gashi ta kasa jure yin artabun. An ɗan buɗa kenan an yi korar farko wai sai ta ce ta yi saranda. Sai ga su fiya-fiya ɗin sun kamo ta ita da addina da wuƙaƙen har da tabar wiwi ɗin ta kuma ce wai ta saurayinta ce.
Da tabar wiwi da adduna da wuƙaƙe.
Wannan tabar wiwi da muka same ku da shi a gidanki na waye?
Na saurayina ne, yana sayarwa wani lokaci ne ma yakan bar min yake ce min in sayar da shi a gida.
Ina shi saurayin naki yake?
Ya gudu.
To, an dai samo ƙarin wani ƙaton saurayin shi ma ya yi lakura a cikin gidan.
Wannan matashin a ina muka kama shi ma a cikin gidan?
Eh.
Da a can ina kuka haɗu da shi?
Eh to ni dama 'yar garin Jos ce amma na zo nan Kano ina rawan gala ne. A hankali dai muka haɗu da shi a Tisha ma, to daga nan kuma da aka kore mu sai muka dawo cikin Kwankwasiya da zama.
Ke kin taɓa aure?
Eh, na taɓa yin aure.
Kin yi makaranta?
Eh, na yi.
To me yasa kika baro gidan iyayenki ka zo nan Kano?
Dan Allah dan Annabi, ni dai yanzu ina neman afuwa, a taimaka a maida ni, a sa ni a mota a maida ni garinmu, na tuba, ina neman afuwa.
To, jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa fiya-fiyan ya ce ba za su yi mata afuwar ba, tun da dai ai asalan diran mikiya suka kama su.
Cikin yarda Allah, Allah ya bamu nasara, muka samu muka dira gidan, muka kama wannan yarinyar da shi wannan yaron, kuma muka samu wukake guda uku, sannan muka samu tabar wiwi a gidan da suke sayarwa. Amma shi dilan ya tsallake ya gudu, muna nan kuma muna farauta shi, insha Allah shi ma za mu samu mu kama shi, kuma za mu tattara su yanzu mu mika su ga hukumar NDLEA insha Allah.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta, ‘'yar rawar gala ta rikide ta koma ƙaura, ƙarshe kuma za ta ƙare a hannun jami'an hukumar NDLEA. Kuma kafin mu je wajen Bakori, bari mu ɗauki rahoton da jakadiya Fatima Abdullahi Bacirawa ta haɗa mana akan atishawa dangin mura. Mu ji yadda murar ta sanyin bana ta zama fase a hankali, domin dai a faɗar wani ya ce wai a atishawar har da mai kukan mage.
Ita dai atishawa na da nau'ika daban-daban, akwai ta hanci da kuma ta baki. A wani lokacin kuma tana fita ta hanci da bakin gaba ɗaya, lamarin da kan sa ta ringa ba da sautuka daban-daban, wanda muka tambayi wasu mutane, wai ko me ƙarar atishawar take faɗa?
Wani lokaci mutum yana iya yin ta kai tsaye ta fito da ihu haka, wani lokaci kuma mutum zai yi ta kamar irin kukan mage.
A gaskiya dai ni idan ina atishawa, wani sa'in da aka ji tana mun ƙara sosai, wani sa'in da aka tana ba da ƙarar wani abu kamar karya ko kuma wani waye. Wata kuma sa'in yi ta mai ƙarfi, wani sa'in kuma in yi ta ba mai ƙarfi ba.
To mun dai buƙaci jin ko yaya atishawar tasu? A zantawar mu da jami'in kiwon lafiya da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad a nan Kano, Dr. Kabiru Usman ya yi mana ƙarin bayani kan atishawar.
An ci atishawa wata hanya ce wadda jikin ɗan adam yake da wata dabara wadda yake fitar da wani bakon abu wanda ya shiga jiki ta hanyar in numfashi, wato in ka shaƙa, to hanya ce wadda jiki zai dawo da shi a matsayinsa na bakon abu. Yawanci idan mutum ya samu kansa a yanayi na waje ko mai ƙura ko kuma bakon abubuwa wanda ake kira da allergen, wanda abubuwa ne wanda jiki yake ɗaukar sa a matsayin bako, maybe kamar wani nau'ikan abinci ko irin fure na bishiya, in mutum ya shaƙa zai iya fara atishawa, ko kuma irin turare da sauransu.
Da fatan mutane za a kiyaye shakar abubuwan da za su kawo atishawar. Fatima Abdullahi Bacirawa, Baba Suda.
To ga kuma Zainabin da rahoton na batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin yanke hukuncin da aka wa matasan nan biyu, Mubarak Muhammad wanda aka fi sani da Unique Pikin da mai ja masa baki Nazifi Isa Muhammad da kotu ta yi a yau na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Kotun Magistrate mai lamba 58 a zaman kotun na yau Litinin ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aminu Gabari ta yanke wa matasan hukuncin tsalala musu bulala 10 kowannensu tare da biyan taron naira 10,000 ga kowane laifi. Haka kuma kotun ta ce daga yanzu za su rinka share kotun na tsawon wata ɗaya. Sannan kuma kotun ta umarce su da wallafa wani bidiyo da za su wanke gwamna Ganduje bisa ɓatancin da suka yi masa. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa an yi daidai, ai gashi nan haka ya kamata, kamata ya a ce sanda ana dukan su ma a ɗauko bidiyo shi ma a wallafa, kun ga ba sa ƙara ba. Wasu na cewa idan ka san abin da zaka aikata yau baka san hukuncin da zai ja maka gobe ba. Shi yasa matasa ya kamata mu riƙa yin abin da ya dace. Labarinmu na gaba kuma shine wanda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce idan ana son zaman lafiya kuma sannan ɗalibai su koma makaranta, a biya mambobinta haƙƙinta na watanni 8 da suka yi yajin aiki. Kalaman ASUU na zuwa ne a matsayin martanin da gwamnatin tarayya ta yi biyo bayan fara biyan mambobin sabuwar ƙungiyar malaman jami'o'i ta CONUA da aka kafa lokacin da ASUU suke yajin aiki, wadda ake tunanin za ta maye gurbin ASUU, inda aka biya su albashin wata 8 ɗin da ya gabata. Shugabannin ASUU da kuma manyan mambobinsu na ci gaba da martani akan wannan abin da aka yi na biyan CONUA albashi na wata 8.
Labarin kuma yana ta yawo a jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya bai kamata ba, ya kamata a ce yadda aka biya wa'incan kuɗinsu na wata 8 su ma ASUU a biya su. Waɗansu kuma musamman ɗalibai na cewa a taimaka a biya su don Allah koma koma mu ƙarasa karatunmu lafiya. Haba Najeriya. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda ministan sufuri Mu'azu Sambo ya bayyana cewa a wannan watan na Nuwamba da muke ciki ake shirin ci gaba da harkokin zirga-zirgar jirgin ƙasa na layin dogo daga Kaduna zuwa Abuja. Ya ce kuma an tabbatar da ingantaccen tsaro, amma bai bayyana ranar da jirgin zai fara aiki ba. Mutane da jaridu na ta wallafa labarin suna tofa albarkacin baki a kai suna cewa Allah ya sa a dawo a sa'a, don gaskiya ya fi sauƙi akan bin titin nan. Wasu na cewa Allah ya ci gaba da kare mu, ƙarawa jami'an tsaron mu lafiya. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.